أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaman kullum muna tare da manya-manyan malamai. Daga hannun dama na ga Shehu Muhammadu Nasir, hannun damansa kuma ga Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, wanda kowannensu ganiyun ne an tarif la yahtaju ilayhi, ba mu buƙatan bayanin kowanne saboda saninsa da sanin abin nan ɗin mauƙifinsa da mauƙi'insa a zukatan mutane. To alhamdulillah, kaman kullum yau ina tsammanin insha Allah tabaraka wa ta'ala shine zaman mu zama na uku a cikin wannan karatu da muke yi mai suna darussa daga cikin Jawahirul Ma'ani da kuma ma'anona na gwalagwalan maganganu na Maulan Abul Abbasi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu qaddasallahu sirrahul karim, wanda kullum muke kawo yan uwa kamar yadda muka alƙawarta muku za mu zo da abubuwa masu yawa. Daga cikin abubuwan da za mu zo da su, za mu zo da bayanai daidai gwargwadon yadda Allah ya yassare akan waɗansu nukuɗoɗi a cikin Jawahirul Ma'ani, musamman nukuɗoɗin da muka fahimci suna yi wa waɗansu al'umma yankin musulmai ƙaiƙayi a cikin zuciya, da kuma warakar da waɗanda suke su kansu almajirai ne na gidan Maulanmu Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, don su fahimci haƙiƙanin wannan abin, su fahimci yaya ne maganan ganin sufaye yake nufi, ne Maulanmu Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake nufi, domin su fahimci mas'ala ce na wato imani. Kuma idan ya zama na mutum ya fahimci ga dalilan da almajiran Shehu Tijjani suke tafiya a kai, to alal aƙalli ba cewa ake yi sai ya yadda ba, to amma dai kar ya yi inkari, musamman in ma zai yi inkari ya zamanto inkari ne ya nummu an ilmi, wanda yake tasowa daga ilimi, to wannan la ba za a iya tsayawa a saurare shi da sauransu, sai ya zamana an fa'idanta da shi. Amma muhallin shahidi shine musamman wannan maganganun da wannan karatun da muke yi, saƙon muna son ya nufi ya hari zukatan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, domin su gane irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su da irin tagomashin da ya ba su na su sa wa zuciyarsu ruwan sanyi, su fahimci irin kyan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Yan uwa, abin da za mu tattauna yau akai tare da waɗannan manya-manyan malamai, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ƙadiyya na Salatul Fati a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda wannan ƙadiyya na Salatul Fati ɗin, akan Salatul Fati ɗin nan za mu iya samun darasi ɗaya, biyu, uku, ƙila har ya wuce uku ma in hali ya kama, daidai da yanda yanayi ya ba mu, saboda abun da yawa, kuma ba ma son mu dinga yin abun yana faɗaɗa yana jan lokaci. To amma yau a cikin Salatul Fati ɗin, ƙadiyyar da muke son mu ɗan haska wa 'yan uwa, za mu ɗan yi bayani a kansa daidai gwargwado, sannan kuma in Allah ya yarda za mu kuma dawowa in wannan bayanin ba mu ƙarasa abin da muka kwaso shi ba gaba ɗaya, za mu ƙarasa lokaci da yardan Allah mu ƙarasa shi, sannan in mun gama mu ƙara shiga wani ɓangare kuma akan abin da ya shafi Salatul Fati ɗin. Ƙadiyyar guda biyu shine, yan uwa, shin Salatul Fati da gaske ne wahayinta aka yi yanda muke jin wasu suke faɗa? Da gaske ne Salatul Fati wahayinta aka yi? Ko kuma da gaske ne Salatul Fatihi mala'ika ne ya ɗauko ta ya kawo wa wanda ya zo da Salatul Fatihi kamar Muhammadul Bakari? Kuma sun Shehu Tijjani ne ma radiyallahu ta'ala anhu shine fara zuwa da Salatul Fatihi nan, ko Salatul Fatihi nan akwai ta, sannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tajdidin ta da cewan ya riƙe ta? Duka waɗannan abubuwan za mu tattauna a cikin wannan. Sannan kuma da gaske ne abin da ake faɗa wa Tijjanawa, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, cewan wai Tijjanawa sun ce Salatul Fatihi tafi Alƙur'ani, da kalman tafi a ji wannan abin? Shin da gaske ne Tijjanawa sun ce Salatul Fatihi tafi Qur'ani? To kusan wannan.
Shine nukuɗar da nake ganin za mu wato zuwa a dawo a kai. Amma kafin nan, a cikin minti 1 ko 2, kamar yadda na faɗa, ina son zan duba wannan magana. Kamar yadda yan uwa gashi kuna gani, wannan Jawahirul Ma'ani juz'i na 1, wanda a cikin Jawahirul Ma'anin nan an kawo bayanin nan na batun Salatul Fatihi, wanda ya aka yi aka kawo ta, shin wahayinta aka yi ko ba wahayinta aka yi ba. Na farko da yan uwa su sani, batun cewan an yi wahayinta babu, ba wahayinta aka ce an yi ba, tare da cewan shin yana iya yiwuwa a yi wa wanda ba annabi wahayi ba, shi ma yanzu duk za mu ji shi. Ana iya yi wa wanda ba annabi wahayi ba, babu shakka wannan malaman musulunci ba su saba akan haka ba. Wanda kaga ya saba, to sai dai ilimin sa ne ya karanci, ko ya zama na jahilci ya lulluɓe ilimin sa, ya fi ilimin sa yawa. To wannan kuwa ba yanda za ka yi da shi. Amma kamar yanda yake a nan a juz'i na 1 shafi na 274, a Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani labari, annaha lam takun min ta'alifil Bakari. Salatul Fatihi ba ta'alifin, ba wallafawan Muhammadul Bakari ba ne. Ai Salatul Fatihi lima ughliqa ila har zuwa ƙarshen ta, walakinahu tawajjaha ila Allah. Al-Imam al-Bakari ya fiskanci Allah ne muddatan dawila, tsawon lokaci, ayyam nahahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sawabu jami'is salawati, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, wato Annabi sallallahu Muhammadu al-Bakari ya roki Allah, Allah ya bashi wani salati da zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan salatin tana kunshe da ladan dukkan salatai gaba ɗayansu, wa sirru jami'i salawati, tana kunshe da dukkan sirri na dukkan salatoci. Wa dala dalabuhu muddatan, ya zama na yayi ta addu'a tsawon lokaci yana roƙon Allah ya bashi wannan abun. Thumma ajaba Allahu da'watahu, sai Allah ya amsa masa roƙonsa. Fa atahu al-malaku bi hadhihi salati, sai mala'ika ya zo masa da wannan salati, Salatul Fati kenan, maktubatan fi sahifatin min nurin, an rubuta ta a jikin takadda ta haske. Summa qala Shaykh radiyallahu anhu, falamma ta'ammaltu hadhihi salata wajadtuha la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Yace in dai salati na ibada, ibada da zaka yi da salati, Maulan Mushu Tijjani ya ce sai na ga ba wani ibada ko na aljanu ko na mutane ko na mala'iku da zai kai yin ibada da wannan salatin. To kun ji Salatul Fati ba a ce an yi wahayinta ba kamar yadda wasu suke tsammani, amma tare da cewan a babu laifi kamar yadda muka gaya muku cewan idan an yi wahayi, shin ana iya yin wahayi a cewa misali wanda ba annabi ba an yi masa wahayi? To a nan nake so kafin na miƙa abin magana zuwa ga wanda zai yi mana magana a na gaba, yana da kyau mu sani ‘yan uwa, wahayi ya kasu kala-kala. Kamar yanda idan yau na zo na ce malami na a ɗariƙa ya ce, na ce Shehu Tijjani ya ce, ko Sidi Abdulkadir ya ce, ko Shehu Ibrahim ya ce, ko Shehu Usman ya ce, ko Al-Imam Shadhili ko Al-Jazuli ya ce, wani zai ce waɗannan malaman sufaye ne. To amma mu duba, za mu ga Malam Ibn Taymiyyah al-Harrani, za mu ga me yake faɗa. Yana da magana akan abin da ya shafi wahayi. Shi Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawansa juz'i na 2 shafi na 228 abin da yake faɗa akan wahayi a taƙaice. Sai yake cewa wa taklimullahi li'ibadihi ala salasati awjuhin, zance da Allah yake yi da bayinsa fuska uku ne, inji Ibn Taymiyyah. Yace na farko, min wara'i hijabin kama kallama Musa, Allah yayi magana da bawansa a bayan hijabi kamar yadda yayi da Annabi Musa. Qala rabbi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin anzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalli rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To kaga a nan Annabi Musa Allah ya ce lan tarani, amma sun yi magana da Allah. Wa kallama Allahu Musa takliman, Allah ya yi magana da Annabi Musa amma min wara'i hijabin. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma, wa bi irsali rasulin kama arsala al mala'ikata ila al anbiya'i, Allah yakan yi magana ta hanyar aiko mala'iku su zo wajen annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a turo masa mala'ika Jibrilu ko wani daga cikin annabawa, a turo masa wani mala'ika daga cikin mala'iku ya zo ya yi magana da shi. Wannan shi ma hanya ce ta biyu. Hanya ta uku shine wa bil iha'i, hanya ta yin iha'i, wahayi.
Hanyar wahayin nan Ibnu Taymiyya sai ya ce wa haza fihi nasibul lil wali, wa haza fihi lil wali nasibu. Wali ma yana da nasibi, ana iya yi masa wahayi. Yace wa ammal martabatanil awwaliyani, amma martaba biyu na farko, min wara'i hijabin da irsalul rusuli, fa innahuma lil anbiya'i khassa, wannan ya shafi annabawa ne. To idan mun duba anan zamu gani ɗan uwa, daga nan an duba na farko al masdarul awwal min masadirit tashri, masdarin farko Qur'ani, zaka ga bai hana cewan mala'iku suna iya ganin wanda ba annabi ba su yi magana da shi, saboda za ku ga ga ayoyi nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika, waɗanda suka ce Allah ne Ubangijinmu suka daidaita akan tafarki, suka zo za su mutu, mala'iku suna sauko musu suna magana da su, Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku ji tsoro kar ku yi bakin ciki. Wannan Qur'ani ne, hadisan manzon Allah sun tabbatar mana kamar yanzu yadda zamu gani. To wannan kusan shine nukuda na farko. Zan miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Junaid. To insha Allah zan miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Junaid, wanda muna son yan uwa hikima shine a buɗe zuciya a fahimci yanda al'amura suke ta hanyar ilimi ba ta hanyar hayaniya ba. Allah ya dacar da mu insha Allah.
Ya Allah. To Sheikh Abdul Fatti, jazakallahu khairan wa fataha Allahu laka futuhal arifin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kaman yanda Sheikh Abdul Fathi yayi wannan gabatarwa ƙayacacce, wanda a cikin gabatarwan yana bayyana menene ainihin wannan zaman ya ƙunsa, kuma ina ake so a je, kuma me ake so a fa'idantar a ilmantar. Wannan zaman kaman hutar da mai tambaya ne, wanda ake ta jefa masa maganganu, ake ta jefa masa waswasi. Hutar da mai neman ilimi ne da yake son ya samu ilimi daga gurin ma'abotan abu. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To adatan a kowane zamani, tun daga zamanin annabawa da suka shuɗe, har zamanin sahabbai da zamanin waliyai da zamanin salihan bayi, addinin nan bai rabu da mahara wanda idan da su yi hari kai tsaye sukan kai hari ne kan abubuwa masu daraja na halittun Allah. Misali a ce annabawan Allah ko waliyan Allah ko salihai ko wasu masu afka kan Alƙur'ani. To wannan salatul fatihi ma bai wofanta daga wannan jefe-jefen ba. An ƙirƙiri abubuwa da yawa tun muna yara muke ji. A ce wannan, a ce ma wai wata mata ce Fati, wanda kaddara idan wata mata ce Fati, adaban ma'al janabil Muhammadi, to ai Fati din sai da Fadima ne ake ce Fati. To sai mutum kaga, to kaga wani har da ka ji ma ya zagi, ya yi zagi akan sunan Fatun, wai yana nufin yana ganin ya zagi salatul fatihi. Kuma wani abun takaici, shi salatul fatihi sunayen annabi ne daban-daban guda 16 a cikinsa. Zagin salatul fatihi kai tsaye zai iya fitar da mutum daga musulunci, saboda lafazin farko na salatul fatihi shine lafazin da aka samu kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aka samu daga koyarwan alkur'ani da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lafazin farkon shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, shikenan salati ya kare. Duk abin da ya biyo baya kirari ne. Shi kuma duk abin da za a ce wannan abun wani abu ne na falala, to abu ne nisbi, ko kuma abu ne na abin da ya shafi i'tiqadi da yarda da amincewa. Wasu su a gurinsu akwai salatin da ya fi musu kowane salati, suna da abin da suka dogara da shi. Don haka ba abu ne kata'an da zaka zo ka ce dole sai wane ya yarda da abin da kai ka faɗa ba. In wane bai yarda ba, ya ƙetare iyaka a kanka. In wane shi kuma ya ce ga abin da ya faɗa, shi ma bai ce maka dole ba. In ka ga dama ɗauka, in ka ga dama kada ka ɗauka. Amma shi lafazin da ake masa zagi babban al'amari ne wanda ye sosai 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 sosai.
Wani ma ya ce Fati ba ta da
To abu ne wanda yake shige gona da iri da kuma wato zagi ga janabin manzan Allah, ka zagi salatul fatiha, Allah ubangiji ya kiyaye mu. Sannan kuma akan yaɗa raɗe-raɗin cewa an ce tafi Qur'ani. Ba yanda aka ce salatul fatiha tafi Qur'ani. Da kuma Jawahirul Ma'ani a gaban mu, Sai dai da ke su jawahirai kan gani Sheikh Abul Fati, gani Sheikh Muhammadu Nasir, ganawa. Sai dai da ke su kafin su ɗauki littafin sun riga sun gama hukuncinsu, don haka in suka ɗauka iya abin da suka hukunta idan su yake kaiwa kai kuma su juya ma'ana, amma babu yanda aka ce tafi Qur'ani, babu yanda aka ce. Wannan kuma maganan cewa tana da lada kaza ko tana da matsayi kaza, ana magana ne na tafawut ɗin masu aiki. Dan yanzu akwai wanda idan ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi so ɗaya, wani in yayi so miliyan bai kamo ladan wanda yayi so ɗaya ba, sabila da wannan wanda yayi so ɗayan ba gwargwadon matsayin imani.
Me yasa ake faɗan wani magana ake jingina da wasu masu kan ce hadisi ne? Wata magana da ake cewa naumul alim
khairun min ibadatil To ka gani, saboda shi wanda ya zo, wato a taƙaice a nan wajen ma zan ɗan hangar da wani abu daidai na mayar da shi ibada mataki uku ake yin sa.
jahili.
Akwai ibada a ƙwaloluwan mataki na ihsani, shine al-mushahadatu wal muraqaba. To wanda zai yi ibada a wannan matsayin an ta'budallaha ka annaka tarahu din, ba daidai yake da wanda zai yi ibada a matsayin shi musulmi ba ne kawai.
Ba daidai yake da wanda zai yi ibada da wanda fa in lam takun tarahu
fa innahu yaraka ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda haka ana maka maganan tafawut ne na matsayin kyan zuciya da safa'i da iqbali da husnul tawajjuhi na wanda yayi ibada. Wani ma dai zo ya karanta Qur'ani ma a maimakon ya tashi da lada sai ya tashi da tsinuwa. Haka manzon Allah ya ce rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu. Da ka ga mutum yana karantawa amma Qur'anin la'antar sai ke. To kaga wannan duka ina ganin ƴan uwa shehunan mu da su zo su duba mana bayanai mabambanta akai. Sai dai jawabin da Sheikh Abdul Fatih ya ɗauko musamman akan abin da ya shafi maganan wahayi, abu ne wanda yana rikitar da wanda ba su yi karatu ba ƙwarai da gaske. An ce a'a, an ce salatul fatihi wahayinta akai, babu wanda ya ce wahayinta akai. An ce dai mala'ika ya zo da ita a cikin takarda na haske. Shi kuma mala'ika ya zo gurin wanda ba annabi ba, tun kafin zuwan Annabi Muhammad ma Allah ya yi ma waɗanda suka gabata wannan kyautan. Allah ya yi kyautan wannan abun ma mahaifiyan Annabi Musa. Iz auhayna ila ummika ma yuha an ikzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Allah ya yi ma sayyidatina Maryamu wahayi, kai ƙudan zuma ma Allah ya mata wahayi. Amma wani irin wahayi? Wahayi ne mabambanta daban-daban. Shine wa ma kana Allahu, wannan ayan da Allah yake cewa bai zamo Allah Ubangiji yayi magana da mutum naumin
min wara'i hijab,
wa ma kana li rajulin ko li basharin wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab. Kaga wajen wannan aw min wara'i hijab din, malamai sun zo sun kawo mabambantan wahayi. Shine wanda yanzu ka faɗa mana wahayi na ilhama, wanda ƙarshen wahayi na ilhama, ƙarƙashin wahayi na ilhama za a ce maka akwai waridi, wanda shi ma duk yana cikin wahayi, akwai firasa, wanda shi ma duk yana cikin ilhama, akwai ilmul ladunni, wanda shi ma duk yana cikin ilhama, wa allamnahu min ladunna ilma, da sauran mabambantan ire-iren wannan. Sai kuma a ce maka idan suka zo da su ce maka kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wahayi da ya fara zuwa mishi ya fara zuwa mishi ta hanyar ar-ru'ya sadiqa na farko. To shi kansa ma kayi ru'uya mai kyau na gaskiya, wanda wannan ru'uyan da ta zo ta tabbata daga baya, ita ma wahayi ce. Amma wahayi ta hanyar ru'uyar sadiqa, sannan da akwai ilhama din, sannan akwai taklim, wanda misali wa kallama Allahu Musa taklima, ko kuma min wara'i hijab, irin wanda Allah Ubangiji zai jefa wani abu a cikin zuciyan salihi, kamar yadda manzon Allah ya ce ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. To duk wannan shi ma duk yana cikin waɗannan. To ina ganin idan an ce a salatul fatihi lima ughliqa mala'ika ya zo da ita, to sai a duba a ga shin ana iya ganin mala'ika. To idan muka ɗauki tanwirul hulak fi tamkini ru'yatin nabiyyi wal malak, fi duka akwai fi tamkini, akwai fi jawazi din ko Wani al-Imam Suyuti ya yi fayyataccen bayani akan akan iya ganin annabi, akan iya ganin mala'ika ya zo ya kawo wani abu na saƙo, amma ba wani abu na wahayi da zai zo ya kalafa ma shari'an da Annabi Muhammad ya zo da shi ba.
mala'ika,
A'a, wani abu dai na bushara ko wani abu na alkhairi, tun daga kan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake jin sallaman mala'iku, mala'iku su zo su yi masa sallama, da ma sahabin manzon Allah Sa'id ibn Hudair da ya ga abin da ya gani da daddare yana cikin karatun Alkur'ani na abubuwan mamaki da girgije dai sako kaman dai sako gidansa, annabi ya ce masa tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil qur'an walau zalalta lazallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suke sauraron Qur'ani, da ka ci gaba da mala'iku da su zauna har sai gari ya waye ma mutane sun zo sun ga mala'iku. Dan haka yuyuwan ganin mala'ika ba korarren abu ba ne, kuma yuyuwan mala'ika ma ya zo da wani abu na bishara ko na wani saƙo abin da bai khalafa ma abin da manzon Allah ya zo da shi ba, duka wannan ba wani abu ba ne wanda a cikinsa da akwai iskali. Kaga kaman Dalailul Khairat na Aljazuli, akwai salatai da yawa wanda in ka duba sharhin Dalailul Khairat da ka ji an ce maka mala'ika ne ya zo da ita a ru'uya, ko kuma mala'ika ne ya zo a suran wani, ko kuma an ganta ne a rubuce, kaman wannan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bahri anwarika. Kaga wannan ai an ce shi a jikin dutse ma aka gan shi a rubuce da alƙalamin kudura. To da ire-iren waɗannan ina ganin a wannan jawabin da Sheikh Abdul Fati yayi kaman Fatiha ne ta isharan cewa mu abin da muka samu ba a ce salatul Fatihi an yi wahayinta ba, amma an ce mala'ika ya zo da ita. To kaddara ma in wahayi aka ce, misali wani wahayi mai yaze, an ce maka wahayi ne irin wanda ake yi ma annabawa, ba irin wannan ba ne. Kaddara tasliman jadaliyan wahayin da kuke cewa in wahayin ne, to shin da akwai wani wahayi bayan irin wahayin da ake yi ma annabawa? Sai a ce maka eh, a ilimi akwai, gashi Sheikh Abdul Fati ya faɗa mana kashe-kashen da Ibn Taymiyyah ya kakkasa. Idan kuma mala'ika ne ya zo da ita, kamar yadda shi ma nassi ne da Sheikh Abdul Fati ya karanta a 240 da 74 cikin Jawahirul Ma'ani, na cewa mala'ika ya zo da ita albakari da a takarda na haske, to wannan shi ma idan an koma a ilmance za a iya kare wannan batu. To amma ga Sheikh Muhammad Nasir, na san yana cike da gwalagwalan ilimomi da za mu ji daga gurinsa insha Allah. Kai ka riƙe wannan.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jawabi ya gabata wanda zan iya cewa wannan jawabin bai buƙatar wani ƙarin ta'aliki, musamman jawabin da shi Sha'ul Fati ya gabatar. Ya gabatar da jawabi game da salatul fatihi da kuma asalinta da ake jingina ma, wanda wasu har suke rashin fahimta sukan ce salatul fatihi wahayi ne aka yi kamar yadda ake wa annabawa, domin kawai babban manufansu shine su kafirta masu karanta salatul fatihi su ce kuma salatin bata inganta ba. Wasu kuma daga cikinsu, Sheikh Junaid ya mana jawabi yanda da gangan sukan yi izgili wa salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ai salatul fatih salatin fati ne, wanda wannan kalmar har ka ga abin dariya, wanda ko da a ce jahilin da ya je makaranta yau ya san al-fatih da fati ba iri ɗaya ba ne a larabci. Fatimatu ne Bahaushe ke ce mata fati, kuma shi ma da larabci ne inda yayi tarhimi ya ce Fatimu ko Fatima misali, an yanke wannan tawun din, amma ba zai zama a ce mata Fati ba. To kuma duk da haka sukan manta akwai sunan annabi, goron suna Sayyidina Muhammadin, amma sai su zagi salatin kawai dan ka bakanta masu rai, tare da cewa ijma'in malaman duniya, duk malaman duniya sun yi ijma'i ana yi wa annabi salati da kowace irin siga, wanda salatul fati ɗaya ne daga cikin salatan da aka yi ta da sigogi. Kuma hanyoyin da ake karɓan ilimi a addinin musulunci, akwai hanya da ake yin talakki, akwai kuma hanya da ake samun shi na mukashafa. Hanyar talakki shine da mu ji mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Na'am, mutum ya zo ya karɓa ilimi a gaban malami. Shi kuma hanya na mukashafa shine Allah ya buɗe ma wani ƙofa. Imma yanda aka Sheikh zai bayanin wa'annan hanyoyin, akwai abin da ke ladunni, ilmin ladunni, akwai ilimi na waridi, akwai ilmin na ilhama, kamar yadda shi ma wahayin akwai alwahayul ilhami da makamantansu. Wannan shine hanya na biyu wanda mun ji a cikin Jawahirul Ma'ani Da tare da bakinta cewa ga abin da shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa lokacin yana karanta Jawahirul Ma'ani. Manzo Allah sallama sai ya bashi labari, wa akhbarani sayyidul wujudi, annabi da kansa ya bani labarin cewa wannan salatul fati fa ba asalin salati ba ne na talfiqin al-Imam al-Bakri, ba kullu al-Bakri ba ne ya hada salatin, kamar yadda wasu salatai da yawa zaka ga kowa yana hadawa. Wanda kafin mu je wani zahira a nan da nake so na kawo a nan shek shine da yawa an kai magana ya ce maka salatul fati da salatin annabi, kaga wannan akwai jahilci. Waye al-Fatih? Annabi Muhammad ga sunan shi kuma sai na Muhammad.
sallallahu alaihi. Ga sunansa a farko,
Muhammad al-Fatih sifa ce, Asalin wanda ake magana shine Muhammad din.
sifa ce.
To shikenan, muqaddara duk littattafan duniya, duk wani malami a duniya da ka san yayi talifi, ban cire maka ɗaya ba a kowane ɓarayi, in dai ka san malami ne da ya kai malami kuma ya kai a nuna shi, to yana da salatin da yake da ita, ba salatin da aka rawaito daga lafazin bakin Annabi Muhammad ba, kuma ya ajasta ta. Har malaman da suka zo wanda suka tsananta kan magana kan salatul fati, to suna da nasu salatan. Da ga mutum ya fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabil ummi, wani salati dai wanda aka ga in ka bibiya kai mafi girman salatin da duniya aka fi wa Annabi Muhammad a mazaunan ilimi shine sallallahu alaihi wa sallam. To sallallahu alaihi wa sallam ɗin nan ba a rawaito ta ga bakin Annabi Muhammad ba da wannan sigar. Salatin da ya kamata duk wanda zai halatta zai haramta salatul fati dan kawai bai samu ruwaya kai tsaye zuwa ga manzo Allah ba, to salatin da an ce Annabi Muhammadu za mu ce sallallahu alaihi wasallama, yana can a cikin Buhari sama da waje 5,000, sannan a cikin Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, amma duka babu shi a ruwaya. Amma kana yi, me yasa kake yi? Ba ma sunan manzon Allah a ciki, amma kana yi ne saboda malaman da ke da su suna yin shi. To idan muka koma maganan nan da Sheikh Abdul Fatih ya buɗe da shi, dama maganan shine salatul fatihi da ake cewa an karɓe shi ta hanya na ilhama, ma'ana ta hanyar da ya zamto ba na ruwaya ba, kamar yadda Shujani ya ce Qutbul Bakari ya zauna yana ta salati wa annabi, yana neman ya Ubangiji ka bani wani salati da zan na yi kaman baiwanta wannan salatin tafi kowace salati. Ya zamo yana yawan yi, ya ɗauki lokaci mai tsayi yana halwa. A lokaci ɗaya kawai sai Allah ya turo wani mala'ika da rubutun haske a takarda da ya karanta sai ya ganta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To maganan da kenan shine malamai ba su tuhumi salatul fatih ba, ba su karyata ta ba, saboda ma'ananta ya bayyana karara, ma'ana ne mai kyau. Abinda kake cewa ya Allah kai salati wa shugabanmu Annabi Muhammadu, mabudin abin da yake kulle, da zukata suna kulle babu imani, annabi ya zo ya buɗe su. Cikamakin wanda suka gabata da annabawa ana turo su bayan manzo Allah babu wani annabi mai shiryarwa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, salatin ya tabbata har zuwa ga iyalansa wanda suke haƙƙa ƙadarhi gwargwadon darajarsa wannan salatin da gwargwadon kimar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To malaman musulunci duk babu wanda ya tuhumi salatul fatih. Da yawa wanda ake samu a wannan zamanin ne wanda suke da son zuciya ko kuma suke kin salatin wai don su bata motsa rai. To shin kamar yadda aka yi bayani, idan muka koma Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim yayi bayani a cikin Madarijus Salikina mujalladi na farko shafi na 70, yayi bayani akan akwai ilhama da Allah yake jefa a cikin zukatan muminai. Sannan kuma hadisin da Sheikh da ya ishara da shi wanda al-Imam As-Suyuti ya kawo, wanda hadisin Irbadu ibn Sariya yayi bayanin yanda ake karɓan addu'a a wajen mala'ika. Ka samu wani sako daga mala'ika, ba wai akan Shehu Tijjani kan Kudubul Bakari ba ne farau, a kafin nan a sahabbai ma suna karɓan addu'a kai tsaye daga mala'ika, kuma su ba annaba ba ne. Kuma idan ka fassara shi a matsayin wahayi ne, to shin ka halatta wannan wahayin ko kuma sirrin da yanda kake cewa ai salatul fati ma an ce ta zo ne a ta hanyar haske da makamantansu. Al-Imam at-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir nasa shafi na 616, isnadi sahihi zuwa ga Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa yadda. Wanda Irbad ibn Sariya ɗaya ne daga cikin tsofin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana cewa wa kana yuhibbu an yuqbada ilayhi, ya kasance yana son shi Irbad ibn Sariya kullun yana son ya samu rayuwansa ta kare a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana yaɗu, kullun yana addu'a, daga addu'an da yake cewa Allahumma kabira sinni wa wahana azmi faqbidni ilayka, ya ubangiji na tsufa, Sannan kuma kasusuwa na sun samu rauni, ina neman ka ja rayuwana in koma gare ka. Ma'ana yana roƙon Allah ya mutu. Kala, shi wannan sahabin yake bada labari, fa baina ana yawman fi masjidi Dimashqa, wata ran ina yin wannan addu'an a masallacin Dimashqa, idza fatan shabun min ajmalir rijali, sai ga wani matashi saurayi kyakkyawa ya bayyana mini. Fa kala, sai ce mini, ma hadha alladhi tad'u bihi, ya kai wannan sahabi, wani addu'a ne kake yi? Fa qultu, nace masa, kaifa ad'u, kaman mala'ikan ya masa tambaya ne na inkari, wani irin addu'a ne wannan kake yi, kana cewa ya Ubangiji na tsufa, kasusuwa na sun yi rauni, ka kashe ni, wani irin addu'a ne wannan? Sai ce masa, kaifa ad'u yabna akhi, kai dan uwana, kai dan dan uwana, ya zaci ma ɗansa ne, yaya zan yi to, wani addu'a zan yi in ba wannan ba? Fakala ya ce, to ka ji addu'an da zaka yi. Kul, ka ce, Allahumma ahsinil amala wa ballighil ajala, ya Ubangiji ina roƙonka ka kyautata ayyukana ka kuma isar da ni zuwa ga lokaci na na mutuwa yayi. Qultu, sai shi wannan sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama al-Irbad ibn Sari as-Sulami sai ya tambayi wannan, yace masa, man anta yarhamukallah, wai kai wannan matashi waye kai, waye sanar da kai abin da nake roƙa, kuma a ina ka samu wannan addu'an da har da ka bani? Sai ya ce masa, ana Raiba'il alladhi yasillu al-haban min qulubil mu'minin. Yace ni ne Raiba'ilu, sunan wani mala'ika ne, ni mala'ika Raiba'ilu ne wanda aiki na shine ina bin zukatan mu'minai, ina silce musu damuwa. To shine Allah ya turo ni na baka wannan addu'an. Kuma daga nan sahabin Annabi ya ɗauka, Allahumma ahsinil amala wa ballighil ajala.
A wani littafi?
Wannan yana cikin mu'jam na al-Imam Tabarani. Idan muka ƙara gaba, al-Imam Musnad al-Bazzar da muga shi ma ya kawo a hadisi na 539 da isnadi daban-daban daga Sayyidina Abdullah bin Abbas, yake cewa da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-ansari falamma dana min manzilihi sami'ahu yatakallam fi ad-dakhil. Manzo Allah sallallahu ya ji wani mutum daga cikin mutan Madina yana magana tun daga nesa. Mutumin da ya shiga gidansa sai Annabi ya ji yana magana daga cikin gida. Falamma sta'azana alaihi da khalafa lam yara ahadan. Annabi sai ya shiga gidansa ko kuma ya shigo gidan manzo Allah. Annabi sai ya tambaye shi, ban ga kowa ba kuma naji kana magana. Sai ya ce wa manzo Allah sallama, eh na shigo ne amma a cikin zuciya na akwai wani bakin ciki, to shine damuwa ya sa ni zazzaɓi ya kai ga ina surri na maganganun da ke cikin zuciya na. Fa dakhala alayya rajulun, annabi sai wani ya shigo mini kafin shigowanka. Ma ra'aytu rajulan qattu, ban taba ganin mutum irin shi ba, ba a daka kafin kai ban ga wani kaman sa ba. Wala ahsana hadithan, ban ga wanda yake da magana mai daɗi kafin kai irin shi ba. Ma'ana kai kadai ne nan ce kafi shi kyau, kai kadai ne nan ce kafi shi daɗin magana. Fa qala annabi, annabi yake ce masa, ka san waye ne wanda yake maka wannan magana? Yace a. Annabi ya ce zaka Jibrilu.
Allah.
Mala'ika Jibrilu ne ya zo wajenka kuke tattaunawa da shi akan bukatunka. Wa inna minkum larijalan, a cikin ku al'umma na akwai wasu mazajen da lawanna ahaduhum, da ɗayansu, yuqsimu ala Allah, zai rantse wa Allah, Allah sai ka min kaza, la barrahu, da sai Allah ya tabbatar masa. Wannan sahabi ne wanda aka ya tabbatar gare shi. Abinda dan cike da shi shine Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Jala'ul Afham nasa, littafin da yayi akan salati wa manzon Allah, mujalladi na farko shafi na 187. Ibn Qayyim, afwan, Ibn Qayyim al-Jawziyya wa na kira ni?
Ibn Qayyim, ya maimaita imana
yana. Na'am, shine Ibn Qayyim al-Jawziyya shine a cikin Jala'ul Afham nasa ya kawo a cikin mujalladi na farko shafi na 186 da bakwai kai, ya kawo labari daga cikin shashin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai wani daga cikin sahabbai ya damu yana son ya san menene ismullahi al'azam. Ismullahi al'azam, ai ya kamata ya koma su ya hayyu ya qayyum, ga Qur'ani ga hadisai, amma sai yake ta roƙon Allah, Allah ka bani ismullahi al'azam, kamar yanda shi al-Qutb al-Bakri yake kawa. Wannan Ibn Qayyim al-Jawziyya muna kawowa hadisan yana nan a cikin littattafai daban-daban, amma mun kawo ne na Ibn Qayyim a matsayinsa na basalafi, wanda kuma almajiri Ibn Taymiyyah ne.
Kwarai, ma'ruf.
Yawwa, ma'ruf. Sai yake cewa wannan sahabin sai ya dage yana ta addu'a, kawai sai ya bacci. Yana yin bacci kawai sai ya gani a rubuce, an rubuta a sararin samaniya da zirin taurari.
La ilaha illallah.
Abinda aka rubuta masa shine ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram, ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Wannan shine ismullahi al-azami da Allah ya rubuta masa shi a mafarki, kuma ya ɗauka ya ci gaba da yi.
Allahu akbar.
Kuma ya gan shi a rubutu ne na haske kamar yanda aka kawo al-Imam Qutb al-Bakri. Kuma wannan al-Imam al-Haythami ya ka cikin Majma'uz Zawaid nasa mujalladi na 10 shafi na 157 Kuma ya ce marwaitan wannan hadisin ingantattu ne. Ibnu Abi Shayba shi ma ka a cikin musannaf nasa, mujalladi na 6, shafi na 30, ya ka a hadisi na 29,320, ya tabbatar da cewa wannan hadisin ingantacce ne, wanda yana cewa haddasana Ibn Fudail Allais an Khalid an Sa'id ibn al-Musayyib qal dakhaltu al-masjida wa ana ara anni qad asbahtu wa idha alayya laylun tawil, wanda shi ma ya kawo hadisi mai tsayi akan wani sahabi yana magana, ai tabi'i Sa'id ibn al-Musayyib yana cewa na shiga masallaci, ni ina gani a masallacin kamar na waye gari. Can har ya ci gaba da ba da labari da hadisin mai tsayi ne, ya ce sai a ciki sai na ji wani motsi a bayana, sai na razana, sai nake cewa zuciya na ya shiga da tsoro, bari ya kama ni. Kawai sai na ji ana gaya min, ana cewa ka ce Allahumma innaka malikun muqtadirun ma tasha'u min amrin yakunu summa sal. Sai na ji a bayana ana gaya min, kai ga abin da muke so kana faɗa wa Allah, Allahumma innaka malikun muqtadirun ma tasha'u min amrin yakun. Wannan fa yana cikin sayyidut tabi'in ne, Sa'id ibn Musayyib ne yana cewa abin da nake ji a bayana mala'ika yana gaya mini ka ce ya Allah kai ɗin nan kai ne mamallaki mai iko, duk abin da ka so zai yiwu ya yiwu, sai ka faɗi bukatanka idan ka karanta wannan ismul azami ne. Yace tun daga nan fa ma sa'altu Allah shay'an illa istajaba li.
Allahu akbar.
Sai na ɗauki wannan addu'an da aka gaya mini, ban taɓa roƙon Allah wani abu ba akan wannan sai Allah ya biya mini buƙata. Kuma wannan ba hadisin annabi ba ne, mala'ika ne ya gaya mai a bayansa.
Allah ya ƙara lafiya.
To shak in aka ce da abi irin wayannan, to in aka ce an samu satar fati a takardan haske, to babu mamaki. Wannan dama al'umma annabi sun saba yin haka.
Wannan Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine yan uwa daɗin magana da ilimi. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi fadilatu Shehu Muhammad Nasir, kuma Allah ya sa wato waɗanda ake yi su kunnuwa maganganun su riski kunnuwar da za ta zamanto ta iya ha uzunun wa'iya, ya zama da cewa yan uwa sun fahimci abin da ake yi. Ana yin wannan abin ne ba don komai ba, don mu gudu tare mu tsira tare. A yau an cutar da mutane da yawa da sa musu inkari na bayin Allah akan abin da yake shine daidai a cikin addini. Zaka ga yau akar makallawa abubuwan da muke gani na ci gaban zamani, technology da abubuwa wanda sun kece tunanin mutum, ta yadda zaka san abin in kana ganin sa da sauƙi kai ba za ka iya ba. Ka yadda wannan Allah ya fifita wasu bayin su da shi, to ka yadda Allah yana da wasu bayi zaɓaɓɓu da yake fifita su da waɗansu abubuwan da kai ba lallai Allah ya buɗa maka a ilimi ba. Ƙur'ani yana ɗauke da dukkan ma'alumai jamma, abin da wannan Allah ya buɗa ma wannan ba shi ya buɗa wa wannan ba. Haka kuma har abin zai yi ta tafiya ila yawmil qiyamati. Haka maganganun manzo Allah suna ɗauke da wannan abubuwa wanda ya kamata ƴan uwa su fahimta. Yanzu dai kun ji irin maganganun da ake kawowa, wanda ni a nan talikin da nake so zan yi akarmakumullahu shine magana ce ta al-Imam an-Nawawi, wanda al-Imam an-Nawawi shi ma yayi cikin Sharh Muslim, yana magana akan abin da ya shafi Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai yake kawo falalansa, sai yake cewa wa anna ru'yatal mala'ikati la tahtassu bil anbiya'i. In ji al-Imam an-Nawawi ya ce ganin mala'iku bai keɓanta da annabawa ba, bal yarahumus sahaba, sahabbai za su iya ganin su.
Ma'ana dai ba wanda ya ce ya ga mala'ika ba da'awan annabta ba ne, inda
ba da'awan annabta, bal yarahumus sahaba. Ka ji a gaba ma sai ya ce wal awliya, waliyai ma suna iya ganin mala'iku. Sai yasa zaka ga sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana gaya mana sima'ul mala'ikati yawmi Badr, irin raunan da mala'iku suka sa ranan Badr da kuma ranan Uhud. Duk sahabbai sun gaya mana sun ga a ranan Uhud mala'ika yadda ya zo, wanda yake ga hannun daman manzo Allah ga wani, ga hannun hagu a dama na manzo Allah na biyu ga wani, ya ce na ga waɗannan mutane biyu ɗin, amma tun da aka yi yaƙi ban ƙara ganin su ba. Da ya tambaya sai aka ce Jibrilu ne da Mikala suke yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ga hadisin da al-Imam Junaid yanzu ya gaya mana, hadisin Usaid bin Hudayr, wanda yana ganin mala'iku suna saukowa. Da safe da ya gaya wa manzo Allah, manzo Allah ya ce mala'iku ne suka ji daɗin muryanka, da ka tsaya har safe. Manzo Allah ya ce da gari ya waye mutane sun zo sun ga mala'iku, la tatawara anhum. Manzo Allah ya ce mala'ikun ba za su ɓuya daga idon mutane ba. Ya kamata mutane su gane wannan. Ga irin su Mutarrif ibn Abdullahi Shikhir, wanda shi ya ji daga irin su Imran ibn Husayn, wanda shi Imran ibn Husainin yake cewa i'lam ya Mutarrif annahu kanat tusallimu al-mala'ikatu alayya inda ra'si.
Yace nakan ji mala'iku a kaina ina kwance suna min sallama a kaina, wa indal baiti, in na zo shiga cikin gida, wa inda babil hijri, kai in na zo shiga cikin ɗaki hujri, suna gaishe ni. Yace har sai da na yi lalas na basir da yake damuna, yace sai na bar jin sallaman su, daga baya suka dawo min. Haka Qatada ma ya kawo, yake cewa mala'iku suna yi wa Usaid ibn Huda, suna yi wa shi wannan Imran ibn Husayn, suna yi masa sallama, bal ma mala'iku suna gaisawa da shi. Abin da zai baka mamaki. Sannan bayan wannan ka tafi a gurguje, akramakumullahu, wani zai ce to ai ana maganan sahabbai. A'a, ba ana maganan sahabbai ba kawai. Yanzu ga hadisin Muslim, akramakallahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hatta Allah ya turo maka mala'ika ma kai ba annabi ba ana yi. Manzon Allah yana faɗa ya ce anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, wani mutum ya ziyarci dan uwansa a wani gari, fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, akan hanyar sa, tsakiyar hanya sai Allah ya aje mai mala'ika.
Ba kuma annabi ba ne.
Ba kuma annabi ba ne. Falamma ata alaihi, da ya zo gurinsa, ƙala sai ya ce aina turidu, ina zaka je? Ƙala sai ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, zan je in ziyarci dan uwana ne a wannan alƙarya. Ƙala ya ce hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha, kana da wani falala ne da kake kwaɗayi daga wajensa, akwai wani abin da kake so ne? Ƙala la, ya ce a'a, gaira anni ahabbtuhu fillahi azza wa jalla, abin da zai kai ni ina son sa ne saboda Allah. Ƙala sai ya ce fa inni rasulullahi ilaika, ni annabin Allah ne zuwa gare ka, ma'ana dan saƙon Allah ne zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi, Allah yana son ka irin yanda ka so shi.
Sallallahu alaihi
To kaga ashe ana iya turowa. Yanzu wannan mutumin ba mala'ika ba ne, an ba annabi ba ne.
Ba ga kisan al'a'ama wal a'raj
Hadisi wanda aka turo musu mala'iku. To ka gani, sannan aka Allah a gurguje, a gurguje saboda ga magariba ta turo mu, shine shin wannan ƙofar ta rufe ne ko har yanzu tana nan? Wannan ƙofa ce buɗaɗɗiya har izuwa yau ga duk wanda yake son ya ga mala'ika ko ya ga wani abu in yana so, manzo Allah ya bayar. Dogon hadisi, hadisin Hanzala da hadisin Sayyidina Abubakar, suka ce in mun zauna a gaban manzo Allah mukan ji kaman ga wuta ga aljanna, in mun koma cikin iyalanmu sai mu ji mun mance da wannan abubuwan. Manzo Allah ya ce law tadumuna alal halin lati kuntum alaiha indi, manzo wa fi dhikri, manzo Allah ya ce la safahatkumul malaikatu ala furushikum wa fi turbikum, aw kama qala ma za ma'anahu. Annabi ya ce da za ku dawwama cikin zikiri, ku dawwama irin halin da kuke samun kanku a gabana, manzo Allah ya ce da mala'iku kuna kwance sai dai su zo suna gaishe ku, kana tafiya a hanya mala'iku su tsare ka su gaishe ka. Ƴan uwa, wannan abun magana ce ta ilimi wanda a gurguje daga ƙarshe maganar da nake so zan yi a nan, a Ibn Taymiyyah cikin Annubuwat ya yi wani magana mai ban mamaki wanda ya kawo kamar maganar da ka fara yi, Sheikh Junaid, sai ya karkasa a juz'i na biyu, sai ya karkasa wahayi, ya ce walaysa kullu man uhiya ilaihi alwahyul am yakunu nabiyan, ba duk wanda aka yi masa alwahayul am ba ne zai zamo annabi.
Ko da ma an ce wahayi ne.
Eh, ya ce fa innahu yuha ila ghairin nasi. Yace to ai wannan ba abun mamaki ba ne, waɗanda ba mutane ba ma ana musu wahayi. Yace ga Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, sannan wa auha fi kulli sama'in amraha. Sannan ya ce ya faɗa kuma akan Annabi Yusuf yana ƙarami kafin a bashi annabta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa la tunabbi annahum bi amri falamma zahabu bihi wajma'u an yajalu fi ghayabatil jubbi wa auhayna ilayhi. Kaga anan lokacin Annabi Yusuf ai bai zama annabi ba. Sannan wa auhayna ila ummi Musa, ayat da Sheikh Junaidi ya kawo, wa iz auhaitu ila al hawariyina anaminu bi wa bi rasuli, waɗannan almajiran Annabi Isa ne. To a ƙarshe sai ya kawo abubuwan da yake faɗa, sai ya ce fa haula il muhaddasuna al mulhamuna al mukhadabuna yuha ilaihim hadha al hadis alladhi huwa khitabun wa ilhamun wa laysu bi anbiya'a ma'asumina musaddaqina. Yace waɗannan almulhamuna almuhaddasuna din, waɗanda ake musu almukhadabuna, wanda ake mala'iku suke magana da su, za a iya musu wahayi, ba kuma annabawa ba ne. Abin gaskatawa fi kulli ma yaquluna, ba zai zamanto wai duk wanda aka mai wahayi za a ce an gaskata shi ba, a'a, saboda wahayin su ba irin wahayin annabawa ba ne. Kamar in ka koma maganar sa na can cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce ana iya wa har waliyai wahayi.
Kaga tun da ya ce ba kowa ba ne in ya faɗa da aka, to yana nuna ma mutanen banza ma da a iya musu.
Za a iya musu. Za a ai ya ma kawo ayan nan, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyai liyujadilukum. To kaga wannan akwai shi. To magana ta ƙarshe wanda akramukum Allah, kusan wani abu da nake so mutane su fahimta a nan.
Wato na so
Eh, ana akramukum Allah, kafin ayi mun, za mu takaita insha Allah, amma wannan maganan Wata magana ce ƙwaya ɗaya da na so in karanta ta, yi min afuwa, a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda a shi Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu ina tambayin Shehu Tijjani, sai yake cewa fa in qulta rubbama yattali alaihi ba'dul qasirin mimma la ilma lahu bi si'atil fadli wal karmi, fa yaqulu idza kana hadha kama zakartum fa yanbaghi al ishtighalu bihi aw la min kulli dhikrin hatta al Qur'an.
Za mu dawo.
Yace idan abin da kuka faɗa na falalan Salatul Fati haka yake, ya ce to ai za a samu waɗanda ba su da dogon tunani za su ce in dai wannan falalan ta Salatul Fati ne, to ai mutum ya shagalta da Salatul Fati ya fi ya shagalta da Alqur'ani. Qulna lahu, ya ce sai mu ce masa, inji Shehu Tijjani, bal tilawatul Qur'ani aula, karanta Alqur'ani shi yafi, li annaha madlubatun shar'an, domin ita a shari'a an nemi dole ka yi. Yace li ajalil fadli alladhi warada fihi, saboda falalan karanta ta ga abin da ya zo. Yace wali kaunihi, saboda kasancewan Alqur'ani asasar shari'a, shine tushe na shari'a, wa bisadal mu'amalatil ilahiyya, shine shimfidar da Allah yake mu'amalan bayinsa da shi. Yace wali ma warada fi tarkihi min alwa'id shadid, da kuma abin da ya zo na barin karatun Alqur'ani akwai azaba mai tsanani. Falihada, saboda haka ne, la yahillu liqari'ihi tarku tilawatihi, bai halatta wa mai mutum bai daina karatun Alqur'ani. So bar ku ta magana wanda nake son ƴan uwa su ji da kyau. Shehu Tijjani sai ya ce wa amma fadlus salatin lati nanu bi sadadiha, amma falalan wannan salatin da muke magana, Salatul Fati, fa innaha min babi takhyiri. Kaji maganan ka ta fito? Min babi takhyiri, babi ne na zabi, la shay'a alaman taraka, babu komai akan wanda ya barta. Wasaniyan na biyu, anna hadha baba laysa mawdu'an lil basi wal jidali, bal huwa min babi fada'ilil a'mali. Ba abin rikici ba ne, inji Shehu Tijjani, min babi fada'ilil a'mali, wa anta khabirun bima qalahu al ulama fi fada'ilil a'mali min adamil munaqashati fiha. To kaga a nan akramukumullahu, wani abu ake so, akwai adalcin da ya wuce irin wannan? Shehu Tijjani ba lazumta maka ba, ba ce dole sai ka yadda ba, kawai dai ana nuna maka falalan Allah zai iya.
Waliyan Allah kuma zai zamo maka bala'i.
Zai zamo maka bala'i.
Salati ma bala'i.
Yawa, to da haka yan uwa, abin da muke kira wannan magana akan Salatul Fati, wannan mun dan yi shi a dan
A'a, da a dawo.
A za a dawo mana, ina faɗa wannan mun dan yi shi a dan shimfiɗa ne na farko akan Salatul Fati, maudu'in Salatul Fati. Wannan shine shimfiɗa na ɗaya. In Allah ya damu dawo shan.
Ni rufewa kawai zan yi. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ni abin da zan, lokacin sallah yayi na magriba, abin da zan rufe mana da shi shine duk abin da waɗanda suke inkarin nan suke yi da gangan suke, in dai mutum yana da alaka da ilimi, to wannan inkarin ganganci ne da kuma son zuciya. Amma idan ba haka ba, idan mutum yana da alaka da ilimi, kusan abin da zan kawo, akwai wani bayani wanda ya zo cikin Safwatu Safwa, mujalladi na 1, shafi na 381, kuma ya zo cikin Almuntazam har yanzu, mujalladi na 1, shafi na 138, kuma ya zo a cikin Ɗabaƙatu Shafi'iyya, mujalladi na 1 shi ma, shafi na 188, kuma ya zo cikin Rabi'ul Abrar. Wannan shahararren abin da Albani ma ya kawo shi cikin Sifatu Salatin Nabi shine daga Abu Bayan Al-Asfahani. Wannan wata kissa ne. Abu Bayan Al-Asfahani ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi, kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan waliyan Allah magabata. Yake ce ra'aitun nabiyya fin naumi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ga manzon Allah a mafarki. Fakultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ibn ammik, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i dan baffanka ne, hal nafa'atahu bi shay'in?
Shin ka amfane shi da wani abu wanda suke ce annabi ba dai musu amfani ba?
Kaman hadisin Bukhari da Sayyidina Abdul Muttalib, Abbas ibn Abdul Muttalib ya tambayi annabi hal nafa'ata aba dalibin
bi shay'in, to wannan ma haka.
Faqala bala.
Yace hal nafa'atahu bi shay'in aw kassastahu bi shay'in, shin ka amfani Shafi'i da wani abu ko ka keɓance shi da wani abu? Faqala, manzon Allah sai ya ce na'am eh.
Allah.
Sa'altu Allah Allah yuhasibahu.
Allah.
La ilaha illallah.
Na roki Allah kar ya masa hisabi ran kiyama. Faƙultu, sai na ce bi ma za ya Rasulallah, to me ya maka, me yake yi wanda har ya samu wannan matsayin? Sai ce innahu yusalli alayya salatan lam yusalli bi misli tilka salati ahadun. Yana min salati da salatin da ba wanda yake min salati da irin wannan salatin a duk duniya. Kaga wannan kila ana magana akan zamani shi Imamu Shafi'in ne. Faƙultu, sai na ce wa ma tilka salat, wata salati ce? Sai ya ce yana min salati kana yusalli alayya Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa gafala an zikrihi al-gafiluna. To wannan salatin wanda su Shafi'awa da wannan suke da i'tiqadin cewa tafi dukkanin salatai. To shi kuma Maulana Shehu Ahmadu Tijjani yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu umur, babu tadarub, amma kuma ai
Min babu takhayyur.
Min babu takhayyiri ne, in kaga dama ka zaɓa ka ce ta Imamu Shafi'i ita ce afdalu.
Shehu Muhammad Nasir zai zamo miskul khitami, wata maganar sa na su ta ƙwace min ɗazu a sakan ɗaya. Nake son ɗan yi taliki akan ta, wannan ita ta tuna min, kai haƙuri.
To shikenan.
Ka tuna magana, na ɗauka ma zaka kawo ta. Maganar da muka yi da kai shekaran jiya nake gaya maka. Na gani wani bawan Allah ya kawo akarin kallawo. Ɗazu maganar da kake akan adadin salatai Shehu Muhammad Nasir, ka ce akwai wani zai ce kamar sallallahu alaihi wasallam yanzu maganar salati. To wannan sallallahu alaihi wasallam din, al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi wafati sai aka gan shi a mafarki, yatsunsa haka gaba ɗaya suna fitar da haske kaman famfo, suna haske. Sai aka tambaye shi me, sai ya ce min kasarati kitabati sallallahu alaihi wasallam inda zikir ismi, saboda yawan ambatan suna, rubuta sunan.
Rubutawa kawai yake yi.
Akwai abin nan malamin Bukharin nan ba Ibn Ma'in ba, wane ne shi ma ɗaya daga cikin su yana magana, shi ma an yi mafarki an gan shi yana sallah tare da mala'iku, shine limamin mala'iku. Aka ce da me ka samu wannan falalan? Yace na rubuta hadisi miliyan 1, duk gurin da na ga sunan annabi sai na rubuta sallallahu alaihi wasallam. Yace to da wannan ya samu wannan falalan. To shine maganar da nake son Sheikh Junaid afuwa.
Eh, ai ina ganin Sheikh Nasir sai ka yi mana saboda lokaci sai ya mana.
Alhamdulillah. Ni na ga yanzu duk jawabi an gama shi, musamman kasancewar wannan kamar ɗan shafan bayan ludayi muka yi. Maudu'i ne wanda kamar yadda yan uwa suka sani, idan muka ce za mu ba shi haƙƙinsa sai dai mu yi kwanaki, sai dai mu yi kwanaki. Kuma gashi har ya kai ga ma an koma laɗa'if, kamar yanzu laɗifar da Sha Alfati ya bayar na malami al-Imam al-Bukhari da al-Imam Shafi, ga laɗifan da Sheikh Imam Junaid ya bayar na al-Imam Shafi'i, Allah ya kara musu yadda. Wato abin da na ɗauka a cikin laɗa'if ɗin nan shine wannan salati yake wa manzon Allah, har gashi falalan salatin ta fito kuma malamai ba su inkari ba. Ma'ana wanda yake karanta wannan salatin Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu dhakiruna wa ghafala an dhikril ghafiluna, wani salati ne. To ka gani, ma'ana wannan salati ne wanda gashi nan an same shi daga wajen malamai, Imam Shafi'i ɗaya daga cikin a'imma na mazahib, kuma yana karantawa, kuma da shi ma ake tsammanin Allah subhanahu wataala ya masa wani falala da wani daraja a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce na roki Allah kar ya masa
Kar Allah mai hisabi. To gashi nan irin wannan wanda sallallahu alaihi wasallam mun tabbatar wa duniya ba ta da riwaya. Ba wanda zai kawo maka riwayan yanda aka tambaya annabi ya za a maka salati, annabi ya ce ku ce sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta da shi.
Ba ta da riwaya. Hasali ma a wajen malamai in aka bibiya da ce salatin ne batra.
Wai ka san wai suna cewa wai to ya ce an ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam bai salati, in bace sallallahu alaihi wasallam me zan ce ba, eh kai dogon salati.
Dogon salatin da ka yarda da shi. To amma a nan abin da nake so in cike da shi shine hadisin Sayyidina Hanzala.
Radiyallahu anhu.
Mutane su fahimci cewa wannan ba babi ne mai kunci ba. Da yawa wannan inkarin yakan taso ne daga mutum ya rasa falalan Allah sai inkarin wanda suke da shi.
Kwarai da gaske.
Amma idan ka bar kofan abu da kai ma sai Allah ya maka. Yana ci abin da ya sa shine wai baka da kuɗi ka ce kowa dai ana talauci ba, a'a, kai dai kake talauci.
Kake talauci.
Yanzu abin da ya baka mamaki, me yasa ake samun Ibn Taymiyyah da yawan warwara?
Zai zo ne yayi inkarin wasu waliyai a mahallin da suna kan daidai, shi kuma sai ya je ya yi da'awar wannan mukamin a wajen almajiransa. Misali, ka rushe cewa annabi bai san gaibu ba, bare bayanin gaibu ba, kai kuma ka zo ka ce kana ganin lauhul mahfuzi. Ta iya yiwa ya ga lauhul mahfuzi.
A ce kana ganin idanuwansu, kana iya ba su labarin abin da ma fi mustaqbal.
Yawa. abin da ke zuciyansu da abin da suka yi a bayan idanka. Me yake kawo irin wannan? Falala ne Allah yana iya yin ta. Kai musunta a ga janabin manzo Allah, to kai kuma gashi ka zo, Allah da Allah ya buɗe maka dan ya jarabce ka. To hadisi ya tabbata daga Hanzalat.
Har yanzu ma Sheikh Nasir, ba ma ƙaramin abun mamaki ba ne wanda yake rayuwa a wannan zamanin ya yi inkarin wani abu cikin falalan Allah da karaman
Wallahi ka, wallahi haka ne.
Abun kunya ne da zamanin da.
Zamanin da mutum ya ba mamaki.
Mutum zai ce maka ya je Marrikh, ya je duniyan, ya je Mars, ya je ina, ya je
Ba suna inkari ba ma wannan din ma wasu malaman su suna inkari. Kuma karo kallah, wannan shine abin da wani malami yake faɗa. Wai ku fito kuna ganin kaman gwaninta ne mu ƙaryata karaman su bayan Allah nan kaza. Ƙarshe waɗannan da kake gani su ne suka yi wa mu'ujizar annabawa Kana keta su zaka ƙaryata mu'ujizar
katanga. Wannan shine maganar. Wallahi shi
Kullu ma yutawassalu bihi ila alwajibi fa huwa wajib.
Gaskiya ne.
In dai kana son kai isbatun mu'jizan annabawa, to sai ka fara isbatin karaman waliyai. Kana rushe ta,
ka rushe mu'jizan annabawa.
Shi yasa ayya daga cikin usulu na itiqadi ahli sunna, usulu na itiqadi ahli sunna shine imani da karaman waliyai.
Inji Ibn Taymiyyah.
Inji Ibn Taymiyyah.
Tasdiqu bi karamatil Al-aqidatul
Wajibi ne. Al-aqidatul Wasitiyya. Wajibi ne sai ka yadda waliyai suna da karama. To shi ma babin haɗuwa da
auliya Har karamomin ma, har wannan na Usaid ibn Khudair din.
shi ma ya kawo. Ya kawo. Wanda hatta Uthaymin da ya zo yin dan wasu ta'liqat akai ya kawo wanda karamomin har ma a tada mamaci da shauransu. To kuma wannan yana cikin karaman waliyi, haɗuwa da mala'ika.
Na'am.
Shine ƙarshen hadisin da na kawo, hadisin Hanzala, wanda shahararren hadisi ne, an sanna da tsayi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mai magana akan cewa law annakum wallazi nafsi biyadihi in law tadumuna ala ma takununa indi fi wa fi dhikri lasafatukum malaikatu ala furshikum wa fi durqikum. Manzo Allah ce da ku dawwama da yawan zikiri kamar yanda an zauna a hadaran annabi ake yi. Manzo Allah ce wallahi da za ku na ganin mala'iku suna bin ku daki daki suna gaisawa da ku.
Karama Allah, kiyaye wannan nukuda.
In ji annabi.
Wa fi dhikri.
Wa fi dhikri.
Yan uwa.
Law tadum ala ma antum indi.
Zuciya.
Ma antum indi wa fi dhikri.
Ai ma antum indi wannan mukamin su Mu sai to mu fa.
ba zai samu ba sai ga sahabi. Wa fi dhikri.
Wa fi dhikri.
Inda kun tsananta zikiri la safahatkum al mala'ikatu. Annabi ya ce kuna kana tafiya kai ka ji an ce assalamu alaikum. Sai ka ce waye? Ya ce maka mala'ika ne.
In dai ba Allah zai mana wata falala ba, yayi mana kashafi mu gansa yanda yayi wa
Mu annabi muke nema ba mala'iku ba.
Wala haka ne.
Annabi muke nema mu gaishe ne musafa da shi ba mala'iku.
Wa in yakun siwaka manali ma qabilta nawala. Wa ala furshikum, in kuna kwance ne ma a shimfiɗa, manzo Allah ya ce har daki, kamar da ka ba da labarin sahabin nan yana cewa innahu la yusallimu ala ra'si. To da ka ga Usaid ibn Hudayr ko, to shi ma kana kwance da ka ji mala'ika yana gaishe ka. Manzo Allah ya ce wa fi durqikum, ya ce kai ba ma a gida ko a daki ba, kana tafiya anya ma yake ji an ce ma assalamu alaikum, kamar hadisin nan na wanda ya zo zai wuce ɗin nan akan hanya, Allah ya turo masa mala'ika.
Fa arsala ala madarajatihi malakan.
To Allah ya turo mala'ika.
Ai abun ne wato la abun ma yawan su ma Kawai
la abuhu bi sirrihi.
kuma ga
ga wannan da aka ce fa yan fashi ne suka tare shi a Sahara. Hadisi ne ingantacce kuma Muslim ma ya rawaici hadisin. Yan fashi suka tare shi a Sahara, suka ƙwace kayansa kuma suka ce da su kashe shi. Ya roƙe su ya ce yana son ya yi raka'a biyu. Suka ce mishi ya yi raka'a biyu. Da ya sunkuya ya yi addu'a ya ce amman yujibul mutarra iza da'ahu. Yana ɗaga ido kawai sai ya ga wani akan doki da takwabi a hannunsa ya zo a guje ya bangaje ɗan fashin ya kashe shi. Ya ce waye ka? Ya ce ni mala'ika ne Allah ya turo ni na zo na kawo maka.
To ka duba. Kuma wannan ma ruwayan ma, ita ma wannan ruwayan ma na Muslim ne.
Kuma shi kuma babban illa Allah ƴan uwa, abin da ya kamata a ji hankalin su, hukubar da za a fara maka na
ita ma ruwayan Hanzala ma na Muslim ne.
Hirman.
farko hirman. Hukubar farko hirman.
Dama duk wanda ya kada ta falalahi Allah ne san
abin da aka ce Allah zai ba yi wa ikon Allah iyaka.
Ko batun ganin annabi ya kazatan. Imam Suyuti da ya zo yana bayani akan yiwuwan ganin annabi ya ce ko babban matsalan shi ne duk wanda ya ƙaryata to uki babil hirmani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk wanda ya ƙaryata to har ya koma bare samu wannan abun ba. Kuma ka san mumini babu wani kyautan da Allah zai masa kamar lokacin mutuwa ya ga annabi ido da ido.
Allah ya mana, Allah ya mana. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya maimaita mana. An mayar da ranar da za a zauna ne?
Za mu sa.
To shikenan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fe mana. Muna fatan wannan darasi da yake zuwa ma 'yan uwa da su nutsu, su ɗauki takarda da biro suna bibiyan abin, saboda abu ne wadda zai amfanar ƙwarai da gaske. Sheikh Nasir, a cika mana.
سبق ناصر الحق بالحق والهادي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.